MI Ahmad Fabrics kun cika shakundin.
Wai ina kika ce min ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata, in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne. Idan mutum ya zaɓi abin da yake so, in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu muje MI Ahmad, MI Ahmad, za mu muje MI Ahmad, MI Ahmad, za mu muje, za mu muje MI Ahmad, MI Ahmad, zane na je Abuja Usai MI Ahmad, MI Ahmad. Komai.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu muje, ku ja ni mu. Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
To yanzu ya za a yi haka, hajiya? Ya za a yi haka?
Yarinya ta zo ta gama ci min mutunci ta fita.
A nan kika ajiye kuɗin ne ko a ciki?
Haba, Alhaji, ya zan aje kuɗi a nan gurin?
A na ga duke ki a nan take.
A'a.
A, to ai gyaɗa ce wannan, saboda masu shigowa su saya. Ni kuɗi a ɗaki na je na aje su.
To wa zai shiga ɗakin ke ɗau kuɗi?
Tsaya ka ji. Wannan yarinyar da ta zo, idan ka ga rashin kunyar da ta yi min da rashin mutunci da ta tata min, wallahi kare ba zai ci ba.
Gaskiyarta. Gaskiyarta. Saboda an ce za a bata kuɗi.
Alhaji.
Ta taho da ni za ta anshi kuɗi. Kuma ni na bada kuɗin nan.
Haba Alhaji.
To da ka taki je. Usman ya shigo gidan nan?
Kamar ya Usman ya shigo gidan nan? Zan hana Usman ya zo inda nike?
A'a. In dai Usman ya zo gidan nan, to a nan magana take. Usman ne ya ɗau kuɗin nan ba wani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, ya za ka yanke hukunci wanda ba haka ike ba? Wai ku dan Allah da kai da kanwarsa. Wai me yasa komai kuka yi sai ku ce Usman ne yayi?
To wa zai shigo ya ɗau kuɗin nan in ba Usman ba? Wa yake shigo a gidan in ban da shi?
To Usman ya shigo amma bai ɗau kuɗi ba.
To wa ya ɗauka?
Ah, na sani watakila ko na zaga wani ya faɗo gidan.
Ha? Haka ake faɗo a gidan? Haba hajiya.
Wallahi akwai waɗanda suke faɗowa haka ban sani ba. Sai na fito daga ban ɗaki in ga mutum.
To kin kusan tashi da gidan.
Na.
Gaskiya kin kusan tashi da gidan. In dai har ana faɗo miki gida baki sani ba.
In je
To wallahi kin kusan tashi da gidan.
Dan Allah Alhaji ka tsaya. Dakata Alhaji.
Babu shakka Usman shi ya ɗau kuɗin nan.
Alhaji. Usman fa.
To Usman ɗin hajiya.
To Usman bai ɗau kuɗi ba. Sai dai in ni zaka ce na ɗau kuɗi, amma ba Usman ya ɗau kuɗi ba. Sai dai ni mahaifiyarka. Ni na ɗau kuɗi.
To kya ɗau kuɗi da ke kika ajiye su?
To ku daina cewa Usman ne. Ba ruwan Usman. Usman bai da wani laifi.
Yanzu wata Yanzu an yi dai wata asara ke. An yi wata asara. In sun zo sai a kawo musu wasu kuɗin ki ba su.
Alhaji.
Saboda ni ba na son suna shigowa suna miki rashin kunya. Zan kawo kuɗi a sake ba su. In sun zo ki ba su kuɗi. Amma za mu nemo wanda ya ɗau wannan kuɗin na nan gidan. Zan nemo shi ko wane Zan nemo shi.
Eh, ka nemo, eh, ka nemo. Eh, na yadda. Ka nemo. Ka nemo shi ko waye shi.
To shi A huta lafiya.
Ka nemo. To Allah ya isa.
Huta lafiya.
Allah ya tsare.
Amin.
Na gode. Na gode. Kowa ya kwaso shararsa sai ya ce Usman Usman. Watan Usman ne kaɗai wanda ya iya laifi. Allah ya yarda kowa a kansa sai za ta ƙare. Komai dai a ce Usman Usman.
Shi ne za ka tare ni a nan? Ye? Me kake nufi to? Me kake nufi? Da ka tare ni a nan? Ki tsaye ni za ka yi kome?
Kamar yaya?
Ya kamar yaya? Waye shiga ɗakin hajiya ya ɗau kuɗin ba kai ba?
To wani ne ya gaya ma ni na shiga na ɗauki kuɗin, ko kuma kai ne ka leƙa ka ganni?
Kai yanzu irin halayyarka sai an gaya min kai ka ɗau kuɗin nan ko ba kai ka ɗauka ba? In dai ka shiga ɗakin nan kai ka ɗau kuɗin nan. Ka fito min da su kawai.
Yanzu a lahira za ka bayar da shaidan ni na shiga na je na ɗauki kuɗin?
Ƙwarai kuwa, a duniya ma na bayar balle a lahira. Zan ba da shaidar kai ka shiga ka ɗau kuɗin nan. In kuma ba kai ba ne ka tabbatar min.
To shi kuma zato me sunansa?
Babu komai.
In kai baka sani ba, ai zato zunubi ko da ya kasance gaskiya.
To gaskiyan ne kuma. Kuma ko gaskiyan ne bai kasance zunubi a kaina ba.
Ko ta ina kun hana ni in zauna lafiya, rashin ƙaunan nan da ake gwada mun ba a ƙaunata, ko mene sai a ce ni, komai a ce ni.
Kai kake jawo kanka. Kai kake jawo kanka cewar ba a ƙaunarka. Amma wani gata ne ba a nuna maka ba? Menene ba a yi maka ba? Eh?
Ba sai ku kashe ni ku huta ba.
Kai ka za ka kashe kanka. Ba wanda zai kashe ka, kai za ka kashe kanka.
Ai sai
Saboda abubuwan da kai mutane ma ishe ka. Ka je nan ka taɓo wannan, ka je can ka taɓo wancan, yamma Allah isa, wancan ta ce Allah ya tsine. Ya ishe ka.
Kullum sai a sa ni a gaba, kai baka taimaken ba, kai baka gina ni ba, kuma kullum kuma kai ta rusa ni. Bakin ka ba abin da zai mu.
Wallahi ka kiyaye ni, ka kiyaye ni. Saboda wannan kuɗin da ka je ka ɗauka ya rusa komai da nake tunani a kanka.
To.
Eh, dan me zaka je kai ka zama ɓarawo, ka zama ɓarawo ana kallon ka?
Allah zai saka. Allah zai saka.
Za ka gani dai.
Wallahi ba abin da zan gani.
Duniya ta bi da kai.
Wannan yaron baka da kunya.
To.
Baka da kunya, baka da mutunci.
Ko da yaushe kullu yawmin an takura min, an tsane ni, ba a ƙaunata. Ai ta cewa na yi kaza, na yi kaza, kuma yanzu a zo a ce na ɗau kuɗi a gaban ka na ɗauki kuɗin.
Kaga, kuɗi ne sai ka fito min da su. Wallahi in baka fito da kuɗin nan ba yau ni da kai ne. Sai ka fito da kuɗin nan. Eh?
Iya ma wannan sharrin da aka yi min ai an ɗau nauyi.
Wai waye ma sharri?
Kai ne.
Ni
Kai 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 kai. Me nema? Me nema?
Gafara nan. Za ka rama ne? Za ka rama ne? Za ka rama ne?
Dan an same ni maraya ba na iyaye, kawai sai a zo a ce min abin da Ko ya ce min abin da aka dama saboda ba ni da uwa ba ni da uba na zama maraya.
Barawo.
Kowa sai ya ɗora min karan tsana.
Saboda kai barawo ne.
Ba komai, rayuwa ce. Ba komai. Allah zai mai da ni wani abu ni ma a duniya kuma za ku
Kar ka shiga gidan nan. In ka shiga gidan nan zan bi ka. Shiga za ka yi? Shiga za ka yi? Kai! Usman!
Salamu alaikum. Wallahi tallahi.
Zai mutumin banza, mutumin wafi. Mutumin banza, mutumin wafi. Wai a waje tare ni zai min iskanci wannan yaron.
Bibi na ya ƙofar gida ya dinka narkata a gaban jama'a, wai ni barawa ne, ina ya ga na ɗauki kayan wani.
Hajiya, wannan yaron ba shi da mutunci. Ba shi da kirki wannan yaron. A waje tare ni wai zai turke ni? A'a.
Me ya maka?
Sata. Sata shi ya saci kuɗin da yake ɗakin ki.
Ha ba Alhaji. Ya za ka ce da Usman shi ne ya sata?
To.
Ka gan shi da idon ka.
Hajiya, wane ne? Wane ne wa yake shigowa gidan nan ba shi ba? Kuma shi kowa ya san shi, ɗabi'arsa da halayensa duk sun nuna shi ɓarawo ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu aba Alhaji. Dan uwanka ɗanka, aba Alhaji, ka rinka ce da shi ɓarawo.
Ai ya tabbatar mun.
Allah ka daina ce mashi ɓarawo.
Hajiya, ya tabbatar ɓarawo ne shi. Wa yake shigowa ɗakin ki ne?
To ni kai ka san Usman ɓarawo ne, ni ban san Usman ɓarawo ba ne. Ni a guri na Usman ba ɓarawo ba.
Yanzu ke har yanzu kin yarda cewar ba Usman ne ya ɗau kuɗin nan ba?
Eh, ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Hajiya. Hajiya.
Ba ka ce za ka nemo wanda duk ya tsar ya ɗau kuɗin ba, na ce ka je ka nemo.
Abin da zan yi ma kenan.
Au.
Na ɗauka dama, na ɗauka a zuciyata zan je in sa a kewaye Ƙur'ani. Zan sa a yi addu'a, in sa mutanen kirki su yi addu'a a gano wanda ya ɗau kuɗin nan. Duk wanda ya ɗau kuɗin nan kuma ya kasance kuɗin nan ba za su amfane shi ba duniya da lahira.
Kunnen kashi.
To ne kai na ya amince ka je.
Shikenan, zan je in yi.
Ka je ka yi.
Kunnen kashi.
Amma duk wanda ya ɗau kuɗin nan sai ya lalace. Kuma in dama lalatacce ne ya ƙarasa lalacewa.
To ka je ka sa a yi mana.
Kin ga Hajiya, yanzu irin wannan abun akan kasantar duniya, akan abin duniya. A je a sa malamai su alaya su su je su jefa wani abu wani ya lalace.
Kin ji ko? Kin ji ko? Kin ji ko?
Ni ba ruwana.
Kin ji ko?
Kaga.
Kin ji ko?
Kaga ka kiyayi haramta wa ɗan wani wani abu daban. Babu kyau. Ya za a yi ka ɗauki wannan aƙidar ka je ka yi wa ɗan wani?
Amma dai in yana da gaskiya, in yana da gaskiya, me zai hana, me zai sa?
Hajiya, ni maganar da nake.
Yawwa.
Ni kowa ya riga ya san ban ɗauka ba, zargi ne. Amma ina tausaya wa 'ya'yan bayin Allah da za a je a jefa asiri, a je a kewaye Qur'ani mutum ilalace. Qur'ani wasa ne?
Wallahi.
Hajiya, Usman, Usman, wai ke ya za a yi ke da abubuwan da Usman yake faɗa? Yanzu Usman, Usman, Usman ɗin nan shi ne har zai tausaya wa ɗan wani? Usman da baya tausayin kansa, Usman da baya tausayin maƙocinsa.
Ni dai ina gaya maka wannan kalmar ma da ya faɗa kawai cewa ya san Ƙur'ani.
Hajiya, dan Allah ki daina wannan magana. Ki daina wannan magana.
To ni na yadda ka je duk wanda zaka sa, abun duk da zaka sa ka je a yi. Ni dai Usman in Allah ya yarda kuma ba shi ba ne barawo ba. Usman baya sata. Me ya haɗa Usman da sata?
Hajiya.
Shikenan.
Wallahi akwai wata mata a nan unguwar mu Arzai, sunanta matan malam. Aka yi irin kurayen nan na baro ta ake ɗebo mata ruwa. Wallahi aka ebe mata ta ce a je a kewa Qur'ani da wanda ya ji da wanda ya gani. Wallahi ƙarshe yanzu sai da aka yanke mata kafa.
To.
Ba ta da gaskiya ne. Amma ni da gaskiya ta.
Au.
Da gaskiya ta.
Oh, to burinka kenan.
Zan je a kewaya.
Burinka kenan kana da gaskiya.
Zan je a kewaya. Hajiya, Hajiya, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni. Dan Allah ki ƙyale ni. To shikenan.
Dan Allah dan Annabi.
To.
Ka bar wa Allah.
Me kike so?
Ya fi ma ai.
Ka bar wa Allah ikonsa.
An gama.
Yawa, ka bar wa Allah ikonsa.
An gama. Je ka, je ka, je ka.
Duniya ta bi da
Ina za ka? Alhaji.
Mai kunnen Mai kunnen kashi.
Ya kai cikin gida. Usman! Usman!
Baya jin magana. Baya
Una. Komai dai a ce Usman, komai dai a ce Usman. Allah Allah yana bayan Usman Allah.
Rayuwa ta yi masa daɗi.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Mama, matar ta je karɓar kuɗin ta gidan. Usman ya ce ya kwashe kuɗin a ɗakin ka.
Kuɗi? Wane kuɗin?
Kuɗin dashin.
Ta yaya aka yi san suna ciki?
Shiga ɗakin kaka wahala yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, Usman bai ji daɗin halinsa ba. Yanzu shi kenan ya da an mai da hannun agogo baya zaki ci. Ya aka yi to ya san suna ɗakin?
Matar ce ta je karɓar kuɗin, tana shiga kaka ta je ɗaya ba ta ga babu kuɗin.
To ya aka yi aka gane shi ya ɗauki kuɗin?
Alhaji ne ya gane shi ne.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na shiga.
Usman ya zama masifa, ya zama annoba. Wannan da mun san haka zai yi da ba mu ba uwarsa sai lalle tun yana ciki ba ta sha tebarinsa.
Wai da wanka idan ga saka a masifa na shi.
Gaskiya Usman ya ci sunansa, wato mai kunnen kashin da gaske ne. Yaro idan aka toshe can sai ya bulle can, sai ka ce beraye ne suka yaye shi. Kai, subhanallahi. Gaskiya Usman bai ji daɗi ba. Ni yanzu abin da na ga zai fi sauƙi mafi a'ala. Da 'yan bashi su dinga miki dawafi a gidan nan har wata ta fusata ta ɗauko miki 'yan sanda, mijinki ya gani ya sake ki. Ki tattara kayanki mu tafi gidana. Mu je mu can ki ɓoye, idan suka zo ya zo shi sai in ce masa ba ki da lafiya, ranga-ranga na zo na ɗauke ki. Sai ya kwantar da hankalinsa ya kin ji sauƙi. Kin ga kafin nan an samu matsala, an samu mafita.
Mama zai yadda kuwa?
A'a, haka ba shine mafi a'ala a gare mu. Amma dai Usman bai ji daɗi ba. Kawai je ki kinza ki zo mu tafi. Ba wani ɓata lokaci. Shiga ki shirya mana mu tafi, jiran ki nake.
To ai kuma.
Ah, shi kuma Usman, kai Usman dai ba dan kar ki muguwar addu'a ya ƙara lalacewa ya fa haka ba. Da na ce kai Allah dai ya shirya. Shikenan. Subhanallahi. Yaro irin Usman kuma me ake da shi? Wannan da mun san haka zai da mun haɗa kai da uwarsa ta sha sai wannan lema tun yana ciki ta yi barinsa. Wallahi da ya fi sauƙi. Ka zo duniya ka zame wa mutane annoba, ka zame wa mutane fitina da bala'i. A'a wallahi. Haihuwa irin ta Usman ba ta yi ba.
Na'am.
Kaga ai shi kenan yanzu kan ko?
Gaskiya dai.
Ka gaida 'yan gidan. Ka ce duk ina gaggaishe su. Yawwa. Yawwa.
To, na gode, sai an jima.
Ikon Allah, to shi kenan. Ah. Kai dan gidan Malam Mudi, an kawo kayan gawayin nan? Eh, mai gawayi. Daga makaranta kuke ne?
Ina jin mai gawayin ma.
Bari in gaya miki wani abu, duk shirin da kuke yi wallahi kuna yi ina warware shi saboda rashin mutunci, munafurci, kuma yanzu kuma kika dawo dasawa ko tawa. To zance ya dawo min, wai na saci kuɗi, kuɗin ki na sata.
Kai Usman, bari ka jin gaya maka duk rashin mutuncin da kake ji, na dama ka na shanye, ka ji ko? Yaya ka koro ni daga gidan ubanka, ka hana ni zaman lafiya, na dawo gidan ubana sannan zaka biyo ni?
Zagi na zaki?
Na zage ka.
Kai kai, menene? Kai kai kai. Ni kika daka? Wallahi sai kin san wanda kika daka. Wallahi sai kin san wanda kika daka. Ki sai na nuna miki cewa nan gaba wallahi da kuɗi idan aka baki aka ce ki mari mutum ba za ki mare shi ba. Kuma sai dai idan kin daina yawo. Allah sai dai idan kin daina yawo, kin daina fitowa. Wallahi sai ne miki wulakanci a cikin garin nan. Za ki fito ki same ni ne.
Baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi.
Ya garin
Kai, alhamdulillah. Wallahi wannan wankan ya haɗu.
Ko gaisawa ba mu yi ba, ina yini?
Lafiya lau wallahi.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya hutu, ya jin daɗi?
Alhamdulillah, abin da zan faɗa ka riga ka faɗa. Ina son namiji in ga yayi wankan fararen kaya. Kayi kyau.
Kuma ina sa miki ƙuri'a wallahi.
Ai shi yasa na tsaya nake sauraron ka saboda akwai wanka, wanka ma in ya ganni ihu yake. Ai shi
Wato full option ce ke.
Ba abin da kuka iya sai ƙaryar masifa. Ka zo kana taimata surutai. Ka zo kana mata ƙarairayi. Har wani ca kake ta iya wanka, ta iya sha gilas, gilas ɗinta yana burge ka. Ko kana ziga ta. Su kuma mata ga rauni. Dandanan yanzu shikenan in kana ziga ta sai jikinta ya mutu. Ka ce ta iya wanka, ta iya kwalliya, ta iya tafiya, ta iya kitso ko? Daga nan kuma shikenan sai ka ce ta iya shiga soro. Haka ne mana. Ai mata akwai rauni, in dai zaka ziga mace to shikenan sai ka halaka ta.
Dan Allah wai ni ba za ka bar ni in yi aure ba ne? Ka kori wancan, wannan ma so kake ka kore shi kullum kakanan dan tijara ka zo kai ta koran min samari, shikenan haka zan tsufa a gida?
Baya jin magana.
Gaskiya ni ka daina min irin wannan, idan ba haka ba na rantse zan ma rashin mutuncin da sai na bar ma abun faɗa a gari.
Lafiya ta kalau, tsabagen mararin ƙaunarki ne. Kuma ke in banda abinki ga na gida mai zaki da na dawa, ka je ka ɗauko riga omo ya kala ma sharri tana kyalli. To bari mu gaya ma, yanzu komai ana yin ofe ɗinsa, ana yin ofe ɗin riga, ana yin ofe ɗin hula, ana yin na agogo, an ci gaba har na gida ana yin ofe. Kayan naka ofe.
Gaskiyar magana, tsakanina da Allah zan ma wa'azi.
Wa'azi za ka yi mun? To bari in gaya ma, ai attaqawa hahu na tsoron Allah ya a zuciya yake.
To da kayi ilimi na addini amma kake kin aiki da shi, kaga ai ya zama kamar jaki ne da talin littattafai.
To jaki da tarin littattafai in ya ji yunwa ai cinyewa zai. Me a ciki? Ko in ya rasa abinci? A garin nan mu mun gani, zamani ya nuna mana mun gani. A garin nan ganin idon mu muka ga kare ya ci harawa. Mu mun gani.
Ni aiki na biyu ne. Bayan na zo neman aure, in kuma riga ba daidai ba zan faɗa.
Kai ban nan wajen, ta cika ta da surutu, ban nan gurin. Zan yayya ga rigan nan.
Na shiga uku, jama'a ku taimake ni.
Ban yayya ga rigan nan ba.
Wai tsaya, kullum mutane suka zo sai ka sake shi. Jama'a ku kawo min ɗauki.
Baya jin magana, baya.
Ke da Allah ki kwantar da hankalin.
Ba zan kwantar da hankalin na ba, shikenan so kake mutu ba miji. Wannan ya zo ka kore shi, wancan ya zo ka kore shi. Ka wuce ka bar ƙofar gidan nan, na rantse ko.
Duk ba wannan kike sa ba kike ruɗar su. Eh?
Inna lillahi.
In dai ba ni zaki sa ba wallahi sai dai ki daina sa. Ni ma ina iya soyayya.
Ka taba ganin jaki ya bi rago? Ba ni ba kai, na rantse da girman Allah, kuma ba na son glass ɗin, ba zan ƙara sawa ba.
Ba ki ƙara sa ba. Bari in je in ya so ni ma ƴan mata ai ba zan rasa wadda za ta so ni ba.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Malam, me kaka ƙofar gidana?
To tururuwa sarkin gida.
Bari in gaya ma wani abu wanda baka san shi ba. Ai duk wanda yake turawa wai a je aiwa wani lahani ko a cutar da wani, ƙarfi ya riga ya ƙare, basira ta riga ta ƙare. Idan kai namiji ne cikakke, zuwa za ka yi mu da ku, mu haɗa ƙwanji, mu haɗa jini. Sai ka je ka turo min wasu. Kuma barin gaya ma, ni da ka ganna nan, duk shirin da mutum zai yi, wallahi haka zai ganna, haka zai banni. Kafin Allah ne ni, ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi wallahi. A jikina akwai dafa'i, akwai jalabi, akwai taraki, akwai jasadi. Tun daba tana daba muka yi daba a Adakawa. Tun daba tana daba muka yi daba a ƙofar Nasarawa. Ƙarshe ma da buwaya ta buwaya, hukumar 'yan sanda aka zo aka kawo mana musamman aka gina mana. Hausawa ba za mu tashi ba, sai dai mu dan matsa kaɗan a ƙofar Nasarawa. Duk daba ce, idan an biyo mu daba, in ta yi daba sai mu faɗo ruwa. A shiga gida a yanki babansa ko babarsa kuma a lashi jini. Muka yi daba. Bayan yanzu dabar da ta zama saura.
Ni ba zan faɗa da kai ba, da mutunci na a unguwa ba zan zubarwa da kaina mutunci ba. Dan in kana so ka faɗa da ni, Usman, in kana ƙaunar Allah, ka zo mu tafi hauren wanki.
Hauren me?
Hauren wanki, ka zo mu tafi.
Me zai hana mu tafi hauren dauɗa? Sai mu tafi hauren datti, hauren dauɗa, sai mu je mu da ku a can.
Ni ba zan faɗa da kai a nan ba.
Kake Ya ne?
Usman. Usman, ka zo mu tafi hauren wanki in ka isa. Ka je fan da ke ni.
Ka isa
Da ke ni. Ka zo mu tafi hauren wanki.
Hauren dauɗa zam.
Ka zo mu tafi hauren wanki. Ka zo mu tafi, ni ba zan kula ka a unguwar nan ba. Usman. Usman. Kana ji? Usman, in kai har ka haihu, dan Allah ka jira ni ina zuwa.
Ka je ka fito.
Ka jira ni ina zuwa.
Ka je ka
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri ɗauri.
Karamin yanyan. Aikin banza. Yanzu ma ina daban ne? Ba daba, daba ta tafi. Sai rashin kunya, sai fitsara yanzu. Sai dai a taho lunguna bi a kwaci wayoyi. Ina daba take? Da ne aka yi daba. Da ne muka yi daba a Nasarawa. Alaji. 'Yan sanda su fito da bindiga, mu kuma mu zaro adda. Suna harbo ta muna tsaye. Me aka yi yanzu? Ta zama saura. Ku kuma da an shigo lunguna ba su fi su 10 ba, ku 100 sai ku tafi fa ra da arara kaku ba mai cin tauri. Saboda zuciyoyin al'umma duk sun canja, an tafi wani layi na daban. Duk mun sani ai. Ba ma tanadin komai al'ummanmu, daga asuwaki a gidajenmu sai allon sha sai maganin kuma hayya mana.
Tuwo zan ci tuwo. Da garin mai haja. Tuwo zan ci tuwo. Da garin mai haja. Da garin mai haja ne ake tuƙa tuwo. A nan ne mu dai gizon muke saƙa.
Barka da fitowa, mai gida.
Sannunku.
Barka dai, mai gida.
Yau kuma me aka dafa mana?
Sai abin da ka buɗa ka gani.
La. Amarya, na kama tuwo, na ji santsi. Na saka shi a cikin maƙogaro na, na ji yana tafiya siɓil siɓil siɓil. Ina kuka samu wannan garin masara haka?
Kaga, a cikin kuɗin cefanen da ka bamu ne, shine muka je muka siyo wannan garin.
Hakika yadda ɗanɗanon girki na ya canja, haka kuma kuɗin cefanenku zai canja.
Ai mai gida, wannan garin ba wai iya garin masara kaɗai ya tsaya ba. Akwai garin dawa, akwai garin alkama.
Amarya, uwar gida, yanzu daga yau ba za ku ƙara tafiya siyan garin masaran nan da garin alkama da garin dawan nan ba. Ni zan rinka zuwa da kaina ina siyo muku.
An gama, ranka ya daɗe.
Abu ɗaya za ku yi mun, ku kwatanta mun inda yake.
Adireshin su yana nan akan titin Ja'in Umita Plaza, shago mai lamba 15, opposite Alabil Company.
Haka kuma sabon reshen su yana nan akan titin Bello Road, opposite Zenith Bank, Kano.
Wannan ko da lemu ka iya cin sa gaya.
Da garin mai haja ne nake takama, idan za ku siya ku zo ku yo azama.
Haja Bita.
Kuka ce me?
Haja Bita.
Mai Haja Bita shine garin masaran nan?
Kamfanin Nigeria Limited.
Dan Allah dan Annabi, duk ran da za ku tafi cefane kar ku manta da ku siyo min garin masara Mai Haja Bita.
Mai haja mu zo mu saya gari.
Kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.